Iya rayuwa haka ba. Kashe ni yarinyar nan zati. Mamala. Yarin na rasa inda zan da ita a rayuwata. Tun da aka haifi Larai take wahal da ni. Tun da aka haifi Larai take wahal da ni. Mambala.
Malam Idi, kwanta da hankalinka. Me ya faru?
Shikenan yarinya ba za a gaya mata ta ji ba. Shikenan yarinya abinda zuciyarta ta raya mata ta yi shi za ta yi. Ya wai kamar yarinyar nan, wai Hajiya Safiya matar gidan nan ta sa ta aiki, yarinyar nan ta buɗe baki ta ce wai ba za a yi ba. Yunwa nake ji. Ba zan yi ba. Yunwa nake ji. Me Larai take so ta zama?
A ba ta kyauta ba.
Me Larai take so a yi mata?
Ta kyauta ba. Amma Malam Idi, ka kwantar da hankalinka, wannan yarinya ce karama. Sai a hankali, a dinga binta a hankali hankali.
In garo shi.
Wato tsaya ma na zuwa tukuna. Ga shawara za ta yi.
Ina jin ka, malam.
Ka sani yanzu iyalai na ba su nan kusa, suna can Nijar.
Hakika hakika haƙon.
Ka taimake ni in za ta yi.
Allah ya taimake ka, sai dai in maka hanya.
Kan bani wannan yarinya mana ni in aure ta. Alwashi in Allah ya kaddara za ta nutsu, ta nutsu a hannuna.
To, in haka zai zama harkar hanyar shari'arta, me zai hana? Ba ta da kowa daga ni sai ita. Allah ya ba uwar ta uzura uwar mu ta takura mata, nace ni tunda ina nan bari in ɗauko tanto da ita, amma yarinyar nan ba za ta ji ba. Na baka duniya da lahira, amma zan je in samu mahaifiyar mu zan mata bayani.
A to shikenan.
Za kuma ka ji yadda abu yake. Amma kai ma ka riƙa kiranta kana nusa shi kana dura ta akan hanya. Amma Larai ba ta ji. Larai, Larai da duka na tsawa da Larai ta nutsu. Na daki Larai, na daki Larai, na daki Larai, shiru kake ji.
Ai duka bai tafiye da yaro.
Ni na tafi.
To.
Ba jini na ruwa na ba sai ya hau.
Ai har kashi gaba na iya.
Kwarai ko zan kashi na Kwarai ko kashi na zai hau.
Shikenan, sai ka dawo. Sai ka dawo.
Kwarai ko kashi na zai hau. Kwarai ko kashi na zai hau. Kwarai ko kashi na zai hau.
Ni ne zaka bani ita, ina ruwan da wani magana hawan jininka da hawan ruwanka. Ai za ka yi hawan kashi ma ni ba dame ni ba, ni dai ka bani dan aura. Ai matsiyacin doki sai linzami mai ƙarfi. A ba mu ita kamar mai manage.
Larai, muna ina ne? Larai, Larai, Amina. Ku fito.
Lafiya?
Ku fito.
Me ya faru?
Me ajin naki? Ajin ki ya wuce nashi.
Wallahi.
Baba mai gadi? Ai baba mai gadi zan baki. Ke ajin ki na suwaye?
Ni aji na irin su Alhaji Abdullahi.
Da.
Ni kawai shine dai ajina.
Alhaji?
Me a ciki?
Na ebo ruwan dafa kai na.
Ya me faru?
Lallai kam kina da aiki.
Rasa wanda kike so sai Alhaji?
Wallahi ina. Ni na san shine ajina.
Ai da gaske take.
Ki rufa mana asiri. Kar matar Alhaji ta zo ta ji wannan maganar mun shiga uku ni da ke dukan mu.
Ai ai ba komai. Ni na san ko yaya. Kaga
A a a.
idan
Matsa matsa. Daga wannan magana sai duka. Sai duka. Larai.
Na shiga uku.
Na gani ne idan na aure.
Kawai gashi ni ba abin da zaka kawai wannan abin kawai ka duk abin da zaka mata kawai ka mata.
Ai ta fi ƙarfin duka sai dai asibiti.
Alhaji?
Ja mun bala'in da zaki kenan. Musibar da zaki sanya kenan Larai. Larai bala'i da zaki samu kenan Larai.
To yaya wani irin bala'i daga cewa Alhaji ne aji na kuma sai
Larai tun da kika zo min ni kuka na 11 kenan Larai a gidan nan.
Ai yaya. Ni ban To yaya za Mai gadi na zo birni fa, dube ni fa, haba yaya.
Kuka na 11 Larai.
Bambanci na da matan nan nashi ta farko ai daban ne.
Yabo ruwan da baka yi.
Ya fi ƙarfi na, ina cikin ɗaki.
Na yabo ruwan da baka yi na. Na yabo ruwan da baka yi na. Allah ya raba ni da Larai lafiya. Allah ka raba ni da Larai. Allah in laifi ne ma Allah ka haɗa ni da Larai. Allah in laifi ne ka haɗa ni da Larai Allah. Allah na roƙe ka. Allah in laifi. Eh? Allah in laifi ne ma ka haɗa ni da Larai Allah. Allah ka raba ni da Larai.
Yaya.
Eh?
Maman mu ɗaya fa.
Kin zame mun annoba.
Yaya, saboda na ce ina son Alhaji
La. Za ki daina faɗa wa Larai.
Ina son shi.
Larai, to ai ana ji a makota. Larai.
Yaya, ba laifi.
Larai, da ka Amina sai ni sai ki. Larai.
Idan ka mayar da ni gidan sai na gaya mishi. Shine ajina ba baba mai gadi ba. Baba mai gadi a ƙarƙashin shi yake.
Larai.
Sai ya bashi fa zai ci abinci. Yaya.
Gwamma in shiga kejin nan Larai.
Yaya, dawo.
A gara in shiga kejin Larai. Gara mu Gara in shiga guda.
Yaya, dawo. Yaya, dawo.
Amina! Amina! Amina!
Ke Larai, abin da ya sa na ce a dawo da ke ba wani abu bane. Huɗu ba nake so da miki, wacce kuma ko da ba a nan ba za ta fushe ki kuma ta zamanto mai amfanuwa a gare ki. A matsawar aka ce mutum yana ƙarƙashin wasu, to dole sai fa da haƙuri, musamman wanda aka ce umarni zai karɓa kan wani abu da zai gudanar. Ya kamata ki san matsayinki, ki san cewa menene dalilin da ya sa kika zo nan gida. Ni kaina wasu abubuwa suna faruwa wanda ba daɗi nake ji ba, ina dannewa, amma ina hangen mahaifiyarki. Yau in aka ce kin koma kina zaune kina tare da ita, ba ta gama da matsalolin gabanta ba, ga girma da shekaru, balle ta ji da naki.
Kuma Alhaji, ni fa ina nan akan bakana. Babu yanda za a yi kamar katuwa gantsame miya kamar wannan yar aiki, amma wai sai na girka sannan ta ci kuma ta ji min aiki. Ko ba za a zauna lafiya ba. In ta mun aiki ta ci abinci, ba ta girka ba ta kwana da yunwa, Alhaji.
Ki yi haƙuri, ki ɗauke ta a matsayin uwar gijiyarki. Kar ki ganta cewa ba ta da jiki ba ta da auki, ba ta girmanta yanda i dace. Yi na yi goge mun can, a'a share mun can, na yi umma me zan yi kuma nan gaba. Shikenan sai a zauna lafiya. Yawwa, ki yi haƙuri, ki danne zuciyarki, ki rinƙa yin abin da i dace. Allah ki zama mai ladabi mai biyayya. Ke kuma Safiya ƙaramar yarinya ce, a rinƙa ɗan tausasa mata idan kai aiki ya kai aiki wanda ya buƙaci a bata lokaci ta ɗan huta, a bata lokaci ta huta.
Abinci.
Ni dai Alhaji wallahi har gobe ina kan bakata. In har ta mun aiki za ta ci abinci, in ko bata mun aiki ba za ta ci abinci ba, na riga na gama magana.
To ke kin ji, idan akwai abinci to akwai aiki, idan baki aiki ba abinci. Saboda haka ki lura ki aiki domin a baki abinci ki ci, tunda shine matsalar ki. A'a, ba ca ne ki mun magana ko ki ka ƙorafi ba. Kin ji dai abin da na ce? Kin ji dai ko? Kar a sake kawo min wani ƙorafi a kanki. Kenan tashi ki je. Tashi ki shiga ɗaki. Kin gama share mata in ce ki share mata? To me yasa? To ki je ki share tukuna sai ta baki abinci.
A je a ci abinci.
Ki share sai ta baki abinci.
Share a kwana da yunwa.
Shikenan ya wuce.
Larai! Larai! Larai fa! Har yanzu ba.
Ne kai wayyo Allah na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaya da antinki ta baki, me yasa baki wanke ba? Kin je kin watse mata, kin ajiye mata su a can baya, me ya faru? To, ba na son haka. Ba na son haka.
Alhaji, kaga dai mai aiki ce, kuma ɗauko ta aka yi aka kawo. Ni dama ba san mai aikin nan nake ba, duk ayyukan gidan nan wallahi zan iya su. Gaba ɗayan su zan iya. Kawai ka sallami yarinyar nan ta tafi. Kawai ta tafi.
A'a, maganar sallamar Larai daga nan ba zai yiwu ba, ko ba haka ba? Ki yi haƙuri dai a ja mata kunne, ke ki ja kunnenki. Kin ji ko? Ki karɓi kaya yanzu ki je ki wanke mata. Ga ki karɓi kayan.
Dai ba zan iya ba, gashi nan kuma ki wanke min yau nake son.
Ɗauki kayan ki je ki wanke mata. Ɗauka mana. Ana so daga zuwanta a ce kun fara samun matsala, ba na so. Ɗauki kaya ki je ki wanke mata.
To Alhaji, kai kuma sai ka je ka auri ƙananan yara.
Waye gaya miki yarinya ce?
Ai wannan ma wancan tana da ɗan jiki jiki, akwai ɗan kauri kauri, amma wannan kamar sanda, sai ka ce ba ta cin abinci tun da ka kawo ta an ci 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 amma ba ƙiba. Ai da matsala wannan. Ai sai ka sa ta rena mu. Kai.
To, ki dai abin da na gaya miki dai.
Wannan dai bata sani ba. Bata san wace ce Larai ba. Ta ce a sallame ni? Sai kin gamu da Larai. Ba goyi bayan amaryar shi ba. Sai sun gane gaba ɗayansu. Shi ma ba zan bar shi ba. Gaba ɗaya. Kuma tambayi yara halina mana sai gaya musu. Wallahi sai sun gagari zama sai na hana su sukuni. Allah sai sun yi da sun sani me yasa suka zo duniya. Biyayya siririya. Yanzu nan da za a yi iska mai ƙarfi wallahi in bai kwashe ta ba ka a ce mini Larai. An ɓata. Alhaji, Alhaji, ka zo da wuri ka ga sabuwar amaryar naka da kwarto a ɗaki. Na gansu da ido na biyu suna kwance a kan gado.
Wa?
Alhaji zo mana, amarya mana.
Dawa?
Kwarto.
A ina kenan da shi dawa?
Ma Alhaji taso mana ka zo. Alhaji zo.
Ke?
Alhaji.
Ah, Larai.
Eh?
Zo.
Alhaji ka tashi kamar abin bai dame ka ba.
Zo.
Eh? Alhaji kwarto na ce.
Riƙe wannan.
Mafarki nake yi.
Idi, gaskiya ban ji daɗin abin da Larai ta yi a gidan nan ba.
Hakika Alhaji.
Kasancewar Larai a gidan nan annoba ne.
Shakka babu.
Zaman Larai a gidan nan tashin hankali ne.
Hakika.
Wato Larai ta zama fitina ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba.
Haƙƙun Alhaji.
Ta tarwatsa min gida a baya, a yanzu kuma tana so ta ragargaza min gida. A wancan lokaci ta sa na yanke hukunci akan abin daban da shaida takamaimai a kanta, sai ta amfani da kalamanta.
Na faɗa. Na faɗa.
Wanda ta sa na je na rabu da matata. To makamanciyar wannan Larai take so ta maimaita akan amarya ta Safiya.
La ilaha illallah. Kin yi asara Larai wallahi. Kin yi asara Larai wallahi ba ta rai ba wallahi Larai kin yi asara ba ta rai ba.
Ina zuwa.
Yanzu na gane cewa abin da kika yi shi kika kwamanta na je na rabu da tsohuwar mata ta Fauziya bisa rashin sani, wanda ban yi bincike ba na gaskata abin da kika faɗa. Gaskiya ba ki kyauta min ba. Abin da kika yi wannan kanki kuma wanda ya rage na shari'a tsakanina da ke. Allah ya mana hisabi tsakanina.
A'a,
Kin shiga uku Larai. Larai Larai kin shiga uku tun daga duniya har kiyama ki Larai.
Dakata.
Zai yafe mun.
Dakata. Ba zan iya zama da ke ba a gidan nan, saboda haka za ki tattara kayanki. Safiya za ta ba kuɗin mota. Za ka ɗauke ta ka mai da ita can ƙauye.
Da. Haba Alhaji.
Abin da kika da halinki kuma Allah ya saka mata, ita ma Allah ya saka mata.
Tun farko Alhaji tun ran gini tun ran zane. Na faɗa magana ce Larai ba mutum ne arziki ba ce, Larai ba na tsatsiya ba ce, Larai ba ta san abin da yake mata ciwo ba, Larai ba ta san ba ta san Allah ya ce ta yi ta mace ba. Larai, Larai. Ki wannan a bayan Larai. Larai tun da na taso a rayuwa ta ɗare kike wahalar da ni, kike azabtar da ni Larai, kike babu zaɗi Larai. Yanzu ta kai ƙarshe. Larai ana barin ki da Allah.
Da Allah ni abin da nake so.
Ai yaya da Allah ne.
Alhaji ba zan iya mai da Larai ƙauye ba, saboda kar ta kashe min tsohuwa. Larai a wannan gari zan samu in ba da sadaka ta fi sabilillahi. Baba mai gadi iya haƙuri. In ƙara da tsohuwarta da Larai.
Wanne baba mai gadi?
Baba mai gadi Larai. Na ba shi Larai sadaka.
Yaya!
Wallahi baba mai gadi zan ba ta.
A'a, idan ka ba wa baba mai gadi abin da nake ma magana,
Baba mai gadi.
Eh.
abin da zai matso da ita kusa da gidan nan bana so. Idan ka bashi dole ne yanzu ni ka sa ni ɗaune sai na canja masa muhalli.
A taimaka min to Alhaji. A taimaka min haka.
Yaya. Yaya banda baba mai gadi.
Wallahi na ba ki baba mai gadi.
Ya haƙuri yaya.
A kai na ruwanka ne.
Na ba ki.
Yaya na gaya maka irin jajayen wuyan da nake so.
Ba ki da wannan mahauki da wani da Larai.
Yaya! Yaya kalli hannuna. Yaya kalli hannuna ka ban wannan.
Dama Alhaji da daɗewa yarinyar nan. Shi ke ga nan samu na bacci ba jiki. A gida yaro da ba gida ne ba kai take so.
Wa ni?
Eh.
Kin ji ni wani zance. Ke me yasa shashasha ce ke ne? Me yasa baki da hankali? A yanzu an baki ni ina za ki kai ni?
Aikin banza aikin wofi. Kuma dai a gyara zama da mai gadi zai ji aiko.
Ƙaran haɗa ta da baba mai gadi ya ƙara tsufansa da ita.
Yaya.
Wallahi baba mai gadi zan ba. Wallahi na ba baba mai gadi duniya da lahira wallahi. Ko wallahi ko ta za a ɗaura auren nan.
Ya?
Kuma sai an gaya baba mai gadi ya kula, ya kula, yi haƙuri. Amma Larai na ba baba mai gadi.
To Allah zai sa ina zuwa, ina zuwa, Allah zai sanya alheri.
Yaya.
Ni ka ji makasudin abin da ya kira ni yasa ya kira ni.
To dan Allah dan Annabi.
Alhaji.
Na gaya ma abin da ta maimaita sai ta maimaita akan wannan ba dan Allah ya sa na yi amfani da hankali na na gane gaskiya ba.
Wallahi Larai.
Saboda haka zai ga hukunci.
In Larai ta ƙara magana a gurin nan na bige ta.
Yawwa.
Yaya banda
In Larai ta ƙara magana a gurin nan sai na dake ta.
Ba ya abin nan.
Banda duka.
Dan Allah dan Annabi Hajiya Safiya ki yi haƙuri.
Safiya mu je.
Dan Allah Alhaji ka yi haƙuri.
Ai bata je maka ba.
Kada wannan izama da sanadiyar rabuwata da kai.
A'a, ba wani abun nan wallahi.
Yaya.
Ba wani abun nan.
Ai ɗayan ce ta je. Wannan tafiyar ce.
To ina za ta je wannan?
Ya.
Ina za ta? Duk abin da kika yi mata ke kina tuna ta shiga wani mu'amala ki. Kuma wacce ba kya son gani mun yi shawara da amarya ta zan je da abata.
Hajiya Fauziya to alhamdulillah.
Yawwa, domin na miki albishir.
Ai Alhaji tunda an gane gaskiya ai sai a yi haƙurin ci gaba da zama yadda ka saba haƙuri.
A ina? Na san abin da zaki min gobe? Ai ban san abin da zaki min gobe ba.
Ai Alhaji tsab Larai za ta iya haɗa gari kaf.
Yanda kike auno su kike.
Ke Larai, Larai dole da ke ki Larai.
Alhaji banda
Wallahi sai Larai ke ki Larai.
Kuma daga ƙarshe ina so in sanar miki da cewa abin da kika min sakayya daga Ubangiji ba zan taɓa yafe miki ba har duniya ta naɗe.
banda duka. Yaya.
Kin shiga uku Larai. Kin shiga uku Larai. Na ga ki bari lewa a bacci na Larai. Kin tarwatsa gidan gaba ɗaya Larai. Kin tarwatsa ni Larai. Tun Rayuwa ta da taso Larai ke wala da ni Larai. Ba ni na ke ba Larai.
Ban da duka yaya.
Ai sai na da keke Larai, sai dai in nutsuwa kika yi Larai.
Ban da duka.
Larai, tun daga farkon rayuwata da na tasa kike azabtar da ni Larai.
Ya haƙuri yaya.
Har illa yau.
Yaya, ya haƙuri.
Ki haƙuri. Ai ki haƙuri. Tashi mu tafi. Tashi mu tafi. Dole da keke Larai.
Ban da duka yaya.
Sai na riƙe ki Larai.
Ban da duka.
In kin ga na daina dukan ki Larai, nutsuwa kika yi Larai.
Yaya.
Za ki iya haɗa gari yaƙi Larai.
Yaya. Yaya.
Larai.
Ina kallon tsakiyar kanka.
Larai annoba ce ke Larai. Larai.
Sani yaya?
Sannu baba mai gadi.
Ina wuni?
Lafiya lau.
An fito ba?
Na fito.
San da fito.
Maza ki je ki haɗo kayan ki Larai. Haɗo kayan ki Larai. To baba mai gadi, ina da magana da kai.
To,
Ina da magana da kai. Ki kake haɗo kayan ki Larai. Na san rabuwa da Larai, ba na san rabuwa da Larai.
ɗauko kayan, ɗauko kayan ka gida.
Me kake min dariya?
Na san rabuwa da. Eh?
Me kake min dariya?
Eh?
Shigan farko kenan ko kuwa yaya? Tun tashin farko ya Larai.
Larai, shiga ki ɗauko kayan ki Larai.
Ne ki ɗauko kaya.
Larai duka take so Larai.
Dan Allah kar ka duke ta, dan Allah kar
Yaya, ban da duka.
Wallahi duka take so Larai.
ka duke ta. Dan Allah kar ka duke ta.
Wallahi Larai duka take so Larai.
Da ke na madadinta, da ke na madadinta.
To tafi ki ɗauko kayan.
To tsuguna ya dake ka.
Ki je ki ɗauko kayan ki Larai.
Dake shi.
Na da ke. Larai Larai. Sawa mai gadi. Bismillah. Baba mai gadi haka Allah yi.
Yaya? A na yi hannu da kai yaya, na yi hannu da kai yaya.
A miyanu aka musulunci ta da dar.
To, sannu ya wa alaikum salam yaya.
Salamu alaikum. Na gode wa mai gadi.
Sannu yaya.
Ka san halin Larai amma ka hakura ka karɓa.
Eh, ba komai, ba komai, ba komai yaya, ba komai.
Ka san halayyar Larai.
Ba komai yaya.
Na gode baba mai gadi.
A ido da kunya ka dai kana kuka yaya, abin nan da bakin ciki yake.
A kalli. Baba mai gadi kalle ni.
Ba zan iya ba yaya, ai ka zama yaya ne yanzu.
Ka kalle. Haba baba mai gadi.
Yanzu wancan sunan Malam Idi, ai ya.
A Larai. Sannu Larai.
To, sai mu riga, sai a riga ku ko?
Eh, bismillah bismillah.
Ta.
Bismillah. Sannu baba mai gadi.
Yaushe za a kawo ta?
Baba mai gadi na gode ya a ai yanzu maganar da za yi. Yanzu mai da ita ƙauye. In yamma ta yi ka zo ƙauye. Saboda zama maganar da manya da kowa a haɗu a shaida.
Ai ni da an bata nan da kuɗin sai zo daga ba a daidaita.
A'a mu je gaba ɗaya. Ni yanzu in na tafi zuwa yamma ka zo.
Yaya, mu tafi!
To Larai ina zuwa, muna magana da baba mai gadi.
Da mijinta za ka ce, da mijinta.
Ina magana da tsohon mijinki. Baba mai gadi.
Da mijinta.
Alhaji Abdullahi.
To baba sai ka to baba a da tsufan ka karga kusa ba bai kamata ba, bai kamata ba.
Na gode yaya, na gode yaya. Na gode, ai ba komai wallahi, ba komai. Ai lokaci ne, lokaci yayi.
To lokaci da na gode, na gode alaban zumunci.
Lokaci yayi nan durƙusa maka. Eh, to.
Ka san halayyar Larai ka karɓa.
To gashi yanzu ni ka same ni ba ni da komai.
A babu komai wallahi, babu komai wallahi.
Bai tana an ba ku wani abu. To ba komai ko?
Muna da kuɗin mota, Alhaji ya ba da kuɗin mota, ya ba da isassu.
To inda kuɗin mota ya sheku wadatattu ne, kana iya samun wani abu ma.
A ya ishe mu, ya ishe mu.
In kuɗin mota an ba ku wadatacce dai ko?
Amma ma abin da dai na gaya ma shi.
Ba kuma da samu komai a wajen ku ba.
Eh.
Ta. Yawwa. Katifa, tukunyan girki, itace, duk a tanada. Da aka yi shi. Salamu alaikum.
Ya amarya, ki daina kuka, a yanzu ai lokacin ki ne. Nemi tuba gurin iyaye, gidan miji zaki je ki zauna. Kannan ki yayyen kina ta kuka, suna ta cewa sai wata ran, zama na aure sai haƙuri.
Ya amarya, ki daina kuka, a yanzu ai lokacin ki ne. Nemi tuba gurin iyaye, gidan miji zaki je ki zauna. Kanan ki yayyen kina ta kuka, suna ta cewa sai wata ran, zama na aure sai haƙuri.
Ya amarya, ki daina kuka, a yanzu ai lokacin ki ne. Nemi tuba gurin iyaye, gidan miji zaki je ki zauna. Kannan ki yayyen kina ta kuka, suna ta cewa sai wata ran, zama na aure sai haƙuri.
Aure bautar Allah sarki, kin ɗauni ya ke amarya. Ko buɗe bar iyaye gare ki ba ta wuce haƙuri da juriya. Kin yo da kyau akwai sakayya mai daɗi babu ƙarya.
Aure ba mutuwa bakin je share hawayen ki amarya. Bautar Allah yanzu zaki shi ne burin dukkan mata.
Ya amarya ki daina kuka a yanzu ai lokacin ki ne. Nemi tuba gurin iyaye gidan miji zaki je ki zauna. Kannan ki yayyen kina ta kuka suna ta cewa sai wata ran zama na aure sai haƙuri.
Aure kika yo da gaskiya, ki riƙe ki yo juriya. Ki koyin na Fatima ya gama aiki mai tarbiya. Allahu yana farin ciki da irin halin su duniya. Ki riƙe mijinki ki bi shi, Allah zai miki sakayya. Kar ki zambiye wa duniya, ki guje wa ruɗi na duniya. Sharaɗi na biyu ban da ƙarya, na san kina da alkunya, hakan shi zai kai ki aljanna.
Ya amarya ki daina kuka a yanzu ai lokacin ki ne. Nemi tuba gurin iyaye gidan miji zaki je ki zauna. Kannan ki yayyen kina ta kuka suna ta cewa sai wata ran zama na aure sai haƙuri.
Magana na ji an faɗa aure na so yana da daɗi. Amarya kara martabar angon gidan Allah ban da kauɗi. Kula ki dinga kyautata masa angon ki sai ta na faɗi. Ɗanɗanon so ya wuce su ga ya tsallake zuma ya kerewa maɗi. Share hawaye haba amarya aure shi ne riba ta mata.
Ya amarya ki daina kuka a yanzu ai lokacin ki ne. Nemi tuba gurin iyaye gidan miji zaki je ki zauna. Kannan ki yayyen kina ta kuka suna ta cewa sai wata ran zama na aure sai haƙuri.
Zama na aure sai haƙuri.
Ya amarya ki daina kuka a yanzu ai lokacin ki ne. Nemi tuba gurin iyaye gidan miji zaki je ki zauna. Kannan ki yayyen kina ta kuka suna ta cewa sai wata ran zama na aure sai haƙuri.
Zani so ki buɗe kunne dan wanga batu da zan yana da girma. Allahu ya halicci mutum da aljani dan bauta mai girma. Sannan ya yi wuta ya yi aljanna can nake so na koma. Ke ma kina son shiga aljanna a gun mijinki zaki nema. Ya amarya, na baki shawara don Allah kar ki kasa, kar ki kasa. Hawayen da ke zuba a idanunki na saki yau dariya dariya. Ki buɗe kunnuwa ki je ni, amma kar ki ban kunya kunya. Gidan ki tsafta jikin ki fes fes, da yamma sai ki je ki fesa wanka. Idan ya dawo da murmushi ki tare shi ba zai maki kishiya ba. Na san kina da daɗin girki lallai in ya ci zai yi tsalle.
Allah sarki duniya yau yanayi ya zo da sauyi. Yau amarya ki shiga lalle ɗauko jaka lokacin ki yayi. Ki toshe kunnen ki kar ki ɗau zuga ta ƙawaye da za su zami. Cikin sikin yi daban amarya da ma biki yawo a layi. Ki ɗauki zance na da nai miki duniya ce makaranta.
Ya amarya ki daina kuka a yanzu ai lokacin ki ne. Nemi tuba gurin iyaye gidan miji zaki je ki zauna. Kannan ki yayyen kina ta kuka suna ta cewa sai wata ran zama na aure sai haƙuri.
Ya amarya Ki daina kuka a yanzu ai lokacin ki ne. Nemi tuba gurin iyaye gidan miji zaki je ki zauna. Kannan ki yayyen kina ta kuka suna ta cewa sai wata ran zama na aure sai haƙuri.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.